Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyar da zaki bi, ma'ana ki cire gashi a jikinki, misali ko na hammata ne, ko kuma nan na gaba, ko kuma irin a leɓe a wannan gashin baki, ko kuma duk wasu gurare da ke so ki cire gashi a jikinki. Insha Allah ga wata hanya mafi sauƙi da ake amfani da ita domin ki magance wannan matsala ɗin ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, idan kina so ki haɗa wannan sinadari, abubuwan da ke buƙata ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Na farko, za ki nemi toothpaste. Idan aka ce toothpaste, ana magana akan makilin da ake wanke baki, amma za ki iya neman kamar Colgate, saboda na ga ya fi sinadarai da yawa a cikin shi kuma ya fi tasiri a wasu matsaloli da dama. Za ki amfani da wannan Colgate ɗin, sannan kuma sai ki nemi baking powder ko baking soda. Idan kika neme su, sai ki nemi ruwan lemon tsami, sai ki nemi lemon tsami kenan. Yadda kuwa za ki shine, idan kika samu wannan makilin ɗin naki, kika samu ɗan abin da zaki haɗa, kika ɗan matsa shi haka a ciki kamar rabin cokali, sai ki nemi lemon tsamin nan, sai ki nemi kamar cokali ɗaya sai ki zuba. Idan kika nemi lemon tsamin nan cokali ɗaya kika zuba, sai ki nemi wannan baking powder ɗin ko baking soda, wannan hodar cincin da Hausa kenan. So idan kika ɗauke ta ita kuma, sai ki ɗebi kamar rabin cokali ita ma, sai ki zuba a wannan sinadarin, sai ki juya shi, ki juya sosai ya haɗu. Idan kika juya ya haɗu sosai, so wannan sinadarin shi za ki ɗauka. Idan ya haɗu sosai, shi za ki ɗauka. Duk inda kike so ki cire gashin nan a jikinki, shi za ki na ɗan ɗiba sai ki shafa, ko kuma ki shafa duk inda kike so da ki cire gashi a jikinki, wannan sinadarin shi za ki ɗan shafa. Idan kika shafa, sai ki ɗan bar shi ya minti 5 zuwa minti 10. Insha Allahu za ki ga kina cire wannan gashin a hankali ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.